Menene gaskiyar coronavirus, sannan menene Musulunci ya faɗi game da coronavirus? So wannan gaskiya ba zan iya tsaya in ce in yi dogon bayani a kai ba, saboda an riga an yi kasusuwa ko? Mun yi kaset ɗaya, kaset na biyu, kaset na uku. Wanda ke son ya samu cikakken bayani zai koma ma waɗannan kaset-kaset ne. Illa dai a dunkule zan iya cewa coronavirus, ni a iya abin da Allah ya sanar da ni cewa akwai shi ɗin gaskiya ne. Duk da yake duk abin da ya shigo cikin Najeriya to zai haɗu da mutane waɗanda corruption ya riga ya lalata su. Akwai ƙaryarai da ake yi jihohi-jihohi da sunan coronavirus. Wasu sukan ce akwai coronavirus jihohinsu domin su samu tallafi na federal government da kuma na hukumomi na ƙasashen waje. An fahimci wannan? Don haka nan Najeriya Allah ɗaya san gaskiyarmu. Amma a ƙasashe da dama tabbas akwai shi, ba babu shi ba, kuma yana kisan mutane, kuma yana kawo matsaloli ga lafiyar mutane. Wani ma yakan nakasa shi, ko da ya warke ya kasance ya bar shi da wani tabo ga jikin shi, bi ma'ana ya bar shi da wata matsala cikin ƙwaƙwalwa. Sannan wannan ciwo na coronavirus ƙirƙiro shi aka yi, kamar yadda ni bayani cikin kasusuwan da suka gabata. Virus ne, duka wani ciwo wanda yake da alaƙa da virus ƙirƙira ce suka yi, wanda akwai waɗanda suka so su ƙaryata. To sai gashi ƙasashen na duniya yau suna nunin junansu. America ta ce China ta ƙirƙiro, China ta ce kaza ta ƙirƙiro. Ashe su ma kansu manyan ƙasashen na duniyan sun san ana ƙirƙirar virus ko? Da ba a ƙirƙira, da ba su riƙa nunin junansu da yatsu, wannan ya ce ku kuka ƙirƙiro, wancan ya ce ku kuka ƙirƙiro ba. Sannan virus ba halitta ce mai rai ba. Duk da yake a cikin taxonomy, in ka shiga cikin harkan biology, za ka ga sun sa shi a matsayin living organism. Amma akwai debate mai yawa, akwai tambayoyi da dama waɗanda aka kasa amsawa. Kamin kuma abu ya zamo abu mai rai, sai an iya amsa waɗannan tambayoyin sannan yake tabbatuwa. Sa'an nan mu Musulunci, duk abin da suka kawo mana sai mun aza shi bisa ga Alƙur'ani da Sunna. Ba runtse da ido muke aiki ba. Idan abu ya saba ma Alƙur'ani ko menene, ba mu yadda da shi ba. Haka ma idan abu ya saba ma Sunna ko menene, ba mu yadda da shi ba. To a nan Alƙur'ani ya tabbatar mana babu wanda ke halittar abubuwa masu rai in ba Allah ba. Ba mai iya halittar rayuwa in ba Allah ba. To sannan su suna da field musamman mai zaman kanshi wanda ake na synthetic virus. Wanda ke karatun harkar virology ya san da wannan. Synthetic virus, virus wanda ɗan adam zai shiga cikin laboratory ya ƙirƙiro. To idan abu mai rai ne, ya zan ɗan adam na shiga laboratory ya ƙirƙiro, ashe ɗan adam ya yi musharaka da Allah wajen halitta ko? Wanda mu kam irin wannan ba za ta fito ga bakinmu ba, muna neman tsari ga Allah. Don haka ƙirƙiro abinsu suka yi. Sannan gashi da kansu suna nunin juna, suna zargin juna cewa wane ya ƙirƙiro, wane ya ƙirƙiro. To daga ƙarshe dai duka mu dai mun san waɗanda suka ƙirƙiro. Waɗanda suka ƙirƙiro mun yi shekaru muna bayani a kansu cikin wannan sura ta Al-Baqara. Su ne mutane mafi sharri, su ne sojojin Dajjal, su ne masu share fage ga Dajjal domin zuwan shi, waton Yahudu. Su ne mutane mafi kangaranci. Su ne suka ce, "Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan." Su ne suka ambaci maganganu ga sunan daban-daban. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Su annabawa suke kashewa. Wanda ya zubar da jinin annabi, jinin wa yake tsoron zubarwa? Annabi ya ce mafi tsananin mutane ga azaba yanin kiyama, mutumin da ya kashe annabi, ko kuma wajen yaƙi annabi ya kashe shi. Ka je ka ɗauki takobi kana nufin ka sare annabi, ya samu sa'arka ya sare ka.
Ko kuma ka samu sa'a shi ka sare shi. To cikin biyu ɗin nan da duk wanda ka zamo, kana cikin mafi tsananin azabar mutane a gobe kiyama. Sa'an nan nan gaba za su fitar da magani na wannan annobar, ko kuma in ce wannan waba'i, domin kamar yadda ne bayani, ba a kiran shi annoba mutulakan, nau'i ne na wani bala'i, domin annoba ba ta shiga garin Makka ko ba ta shiga garin Madina. Ga kuma coronavirus ya shiga garin Makka, ya shiga garin Madina. An fahimci wannan? Gashi har ya sama masallacin harami da masallacin Annabi an sa dokoki, an hana mutane su shiga a yi sallah, ko sai dai a zaƙuri wasu 'yan ƙwarorin mutane su je su yi sallah, su yi ɗawafi da sauransu, amma an hana mutanen duniya, musamman ma visa ma ba za a baka ba, ba a shiga ƙasar ko ba su bari a fita. Dokoki dai ga sunan an sa domin tsaron lafiyar mutane, saboda ta taɓa faruwa shekaru aru-aru da suka wuce. Ta taɓa faruwa lokacin da aka samu waba'i a cikin garin Makka, wanda wannan waba'in ya yi sanadiyar mutuwar sama ga Alhaji mai aikin hajji 200,000. Lokacin alhazai ba su wuce su 300,000 ba, 200,000 sun mutu, 100,000 kuma sun isa gida, wasu ma sun isa gida sun kwasa ciwon sun kai shi gida. An fahimci wannan? Sannan ciwon na coronavirus contagious disease ne, wani yana iya liƙa ma wani, amma bi iznillahi. Nan muka bambanta da waɗanda ba musulmi ba, ko? Su waɗanda ba musulmi ba za su ce kawai ana liƙawa, mu kuma sai mu ce bi iznillahi. Hadisin la adwa ya karantar da mu babu rabo illa bi iznillahi. An fahimci wannan? Wanda ya ɗauki hadisin duka ne ya tsaya ya darasi a kan shi zai fahimci wannan. Ba mamaki kila lecture mu ta ƙarshe ta rufe wannan Ramadan na bana ya zan mu ɗauki wannan hadisin mu ɗaiɗaiɗai da shi, mu ji abin da ke cikin shi da 'yan uwan shi, domin mu iya fitar da hukunci, mutane su ji yadda ake aiki da wannan hadisin na la'adwa wala tsiyara. An fahimci wannan? Don haka wani na iya liƙa ma wani, kamar ciwon kuturta ne, wani na iya ya liƙa ma wani. Don haka mutane sai a yi ƙoƙari a yi hankali a kiyaye. An fahimci wannan? Sai a yi ƙoƙari a kiyaye, sannan a ci gaba da addu'a. Matsalar da ke ciki wannan ciwon tana da girma, sannan ga matsalar da ke ga ƙasanmu ita kanta, wanda su kansu Turawan da suka ƙirƙiro wannan ciwon sun ce zai fi yin ta'adi cikin ƙasashen Afirka. Sannan nan gaba za su ƙirƙiro ciwo wanda zai bai kama kowa sai baƙar fata. Dama akwai genes, mu baƙar fata muna da wani genes na asali wanda dukan mu yi tarayya da shi, wanda Turawa ba su da shi. An fahimci wannan? Larabawa ba su da shi, mutanen Asia ba su da shi, Yahudawa ba su da shi, Amerikawa ba su da shi. Mu ne baƙar fata mu muke da shi. Don haka ciwon zai riƙa kama mu kurum, za a riƙa kisan mu da irin wannan ciwon. Wanda irin wannan coronavirus ɗin suna kira na biological weapon ko biological warfare, harkar yaƙi ta amfani da wasu sanadarai waɗanda suke suna da alaƙa da rayuwa a riƙa kisan mutane, wanda Adolf Hitler ya yi amfani da irin wannan. Sannan bayan wucewar shi an samu waɗanda suka yi amfani da irin wannan, da ma wata guba, chemical weapons, wadda Annabi ya ce za a turo mai tare da iska mai laushi daga ƙasar Yemen. Nan cutar nan iskan zai fito da wannan gubar, wadda wannan gubar tana da alaƙa da jin ɗin duk wani mai imani wanda yake doron ƙasa. Don haka duk mumini ya shaƙa, da ya shaƙi wannan gubar zai faɗi ya mutu. To wannan lokacin ana kusa ga tashin kiyama. Annabi ya ce ai da an wuce wannan lokacin ma babu abin da ya rage sai tashin kiyama. La taqumu sa'atu illa ala sharari minan nasi. Duniya ba ta tashi sai akan ashararun mutane waɗanda ba su kusan sunan Allah ba gaba ɗaya, duka an kashe muminai. Sannan wannan ba da tsoro ne ga shugabannin ƙasashen duniya. Nan gaba Kai shugaba kana tsoron ka taɓe su don ka ga coronavirus, ga abin da ya faru. Don haka kana tsoron ka taɓe su. Sa'annan nan gaba, wallahi in dai muna tafiya, za ku ga abin da suke target. Sai sun hana muna sallah, sai sun hana muna hajji, sai sun hana muna karantar da addini, makarantun na Islamiyya a rufe. An yi samfoti a Rasha, wadda a cikin Rasha akwai garuruwa waɗanda suke masu girma na manya-manyan malaman musulunci. Tsohuwar Rasha na Imamul Bukhari ya fito. Ba Imamul Bukhari ɗaya ba, malamai da dama na musulunci nan suka fito, irin su Imamu Abi Dawud duk nan suka fito, Imamu Tirmizi shi ma duk nan ya fito. An fahimci wannan? So aka zo aka rusa duka masallatayyan da suka bari, aka rusa makarantun ne. Masallaci sai a maishe shi sinima, makaranta a mai suwa sinima. Dattijan musulunci, manyan malamai guda 20,000 aka kama aka rufe gidan yari, ko ba a koma jin labarinsu ba har yau. Yanzu kusan shekara 100 kenan ba a koma jin labarinsu ma, an halakar da su. Sannan aka zo gida-gida ana karɓe copies na Ƙur'ani ana ƙonewa, kuma duniya na ji na gani, ba wanda ya ce wani abu, saboda Ƙur'ani ne ake taɓawa. Su musulmi ba su da right na su yi addininsu. Sannan wanda ya bi tarihin ƙasar Spain zai ga irin abin da ya faru, zai ga irin yadda aka wa musulunci ci da mummuke a cikin Spain, har aka waye gari ƙasar da ke da musulmi ya kai miliyan 60 ta komo musulmin da ke ƙasar bai wuce miliyan 1 ba. Ina sauran miliyoyin suke? An bi hanyoyin da duk ake bi an halakar da su. Don haka za a wayi gari kiran sallah ba a yi, ba masallaci an rusa, ba makarantar Islamiyya an rusa, ba duk wani abu na musulunci, littattafan musulunci sannu sannu za a fara sa musu doka. Ba a shigowa da littafi kaza a ƙasanmu, ba a shigowa da littafi kaza. Sannu sannu ana sa doka har sai an kai ga Ƙur'anin ma ba a shigowa da shi, domin sun ce Ƙur'ani shine tushen ta'addanci, shi ya karantar da jihadi, shi ya karantar da ƙiyayya da Yahudu, shi ya karantar da musulmi su so junansu, ruhama bainahum, amma kuma ashidda'u alal kuffari ko ruhama bainahum. Ƙur'ani shi ya karantar da wannan. Don haka suna ganin Ƙur'ani a matsayin littafi na ta'addanci. Ina fatar an fahimce ni. Don haka nan gaba duka za a hana su, har a kai lokacin rusa ɗakin Ka'aba, lokacin da Zussuwai Kataini, mutumin ƙasar Habasha, wani baƙar fata ɗan Ethiopia, Abyssinia, zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce kamar ina kallon shi yana ciratta dutse ɗaya bayan ɗai, dutse ɗaya bayan ɗai, har sai ya mayar da Ka'aba ta kasance flat. Garin Madina an kore wanda ke cikin shiga baki ɗaya, sai an shekara 40 babu ɗan adam cikin garin Madina, dabbobi ake kiwo ciki. Ya ce tsakanin gidana da mimbarina raudatun min riyadil janna, lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Ya ce fa inna mawdi'a sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Bagiran da zaka aje bulala a cikin aljanna ya fi alkhairi bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Ya ce to wannan masallacin nashi zai koma ɗakin kwanan dabbobi. A daidai wannan lokacin an kashe musulmi, waɗanda aka raga kuma masu rauni ne. Dama ya ce tada'at alaikumul umamu, al'ummomi za su lulluɓe ku, kama tada'al akalatu ala qas'atiha ko, kamar yadda masu cin tuwo, ƙatti masu cin tuwo ke kewaye akushi suna ci, haka za a kewaye musulmi ana kisan su har sai ya kasance an raunana musulunci. Babu waɗanda za a bari face waɗanda ke da hubbun duniya wa karahiyatul mauti, son duniya da kyamar mutuwa, mutuwar da kuma labudda sai an yi ta, ko duniyar da labudda duk yadda aka so ta sai an barta. To su ne za a bari su a ƙarshen mutane daga cikin musulmi waɗanda suke da wannan siffar ta hubbun duniya wa karahiyatul maut.